722. Asalin hadisin a rawaito shi daga Zaid bin Khalid. Yake cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yawa annabi tambaya akan tsintuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ka sanar da jakar da maɗaurin jakar. Idan a jaka ne ko a leda ne ko a wani ƙunshi ne, to ka faɗi abin da aka zuba abin a ciki da kuma bakin da aka ɗaure. Tunda jakunkunan da aka ga na fata ne ko na kattani ko na auduga, to kuma an zuba abu sai a yi masa maɗauri, irin yadda ake yin da irin jaka ta algarara wacce ake zuba kuɗi, kuma kaga an mata maɗauri na tsarkiya. To irin waɗannan kaga su irin na da. Yanzu ka jakunkuna ne ga sanan, za ka faɗi kalar jakar, sannan kuma shi wanda yadda abin an san yadda za a sanar da shi, cewa wani ma shi zai sanar da kansa cewa da Allah in an tsinci kaza ana cigiya a rediyo ko a jarida ko a social media cewa wani ya jefar da wani abu mai mahimmanci wanda ya shafi kuɗi ko ya shafi kaza, ana son da Allah a kawo. Sannan haramun ne ga wanda ya san shi in yayi tsintuwa ba zai dawo da ita ba, kamar yadda wani hadisi ya ce arif ifasaha wa wika'aha, ka sanar da mazubin da maɗauri. Waɗannan abubuwan guda biyu muhimmai ne. A me aka zuba abin, sannan da me aka ɗaure bakin. Sannan kai cigiya sun ma'arif sanatan, sannan ka ɗau shekara guda kana cigiya. Don Allah idan kuma cigiyar nan da za ka yi shekara ka ne, za mu buji yadda ya kamata ka karkasa yinta da lokutan da za ka ɗauka kana yi. Sannan ya ce fa in ja a sahibuha, idan mai ita ya zo ya ce jakata ce ko kayana ne, to shi kenan sai ka kula, ka kiyaye, ka tsare. Wa illa idan kuwa ka tabbata cewa ba taka bace ko ba tasa bace ko kuma ba wato ai haka ba, sai kai fa sha'anuka biha, ya ce ka je kai sha'aninka, fa sha'anaka biha. Sai mai tambaya ya shiga ɓangare na biyu, wannan tsintar kuɗi ne ko wasu kaya masu kima ko masu daraja a cikin jaka wacce take da kalar ta shuɗiya ce, koriya ce, baƙa ce, ta leda ce, ta fata ce, wace irin jaka ce ka tsinci abin a ciki, ko kuma a cikin envelope ne babba ne ko ƙarami, ya kalarsa take. Sannan kuma in abu ne da aka ɗaure ko aka zage shi ko aka ɗaure shi ko aka sa masa kwaɗo ko mukulli, ka duba ka ga wani irin kwaɗo ko mukulli aka sa aka kulle. To sai mai tambaya ya juya yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya Rasulullah, fadallatul ghanam, idan kuma ina dawa ne ko ina daji sai na hango akuya ko na tsinci akuya, gashi ba gida gaba ba gida baya, ba kusa da gari ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hiya laka aw li akhika aw lidhi'bi. Idan ka ga akuya a daji to ɗayan uku ne, ko taka ce in kana buƙata, tunda ta riga ta baro maraya, ta riga ta zauce ta yi dawa, to wannan kam dole ɗayan uku zai faru, ko kai ko ɗan uwanka ko kura. Mai ita dai kam da wuya ya same ta tunda ta riga ta anta ya cikin dawa. Sai mai tambaya juya ya shiga ɓangare na uku na tambaya, sai ce fadallatul ibli. Kun ga Annabi da haƙuri yake, mu sai a tike ka, an yi tambaya ɗaya an ba da amsa, an kuma yin ta biyu an ba da amsa, kuma an shiga ta uku. Amma da yake Annabi mai haƙuri ne sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa malaka walaha, idan ka ga raƙumi a dawa ya ɓata, me ruwanka da shi? Ma'aha siqa'uha wa hiza'uha, ai shi raƙumi yana tafiya ne da jakarsa da takalminsa da kuma tulinsa na ruwa. Yana tafiya da tulinsa na ruwa a cikin cikinsa, akwai wata ajiya da Allah ya masa inda yake tara ruwa wanda zai ishe shi mako guda yana amfani da shi. Shi yasa ma a lokacin da idan mutum ya shiga sahara sai mutuwa ta zo masa yana kan raƙumi ya rasa ruwa, to zai iya yanka raƙumin ya feɗe shi a hankali, ya ɗauko jakar ruwan raƙumin shi ya ɗure a cikin jarkarsa kuma ya amfani da abinsa, tunda shi ajiye shi kamar suto ne a cikin cikinsa, khizana ce, rizabuwa. Sai ce ba ruwanka, taridul ma'a wa ta'kulu shajara hatta yalqaha rabbuha. Sai ya faɗi abubuwa guda huɗu game da raƙumi wanda zai sa ba za a tsinci raƙumi a dawa ba. Na farko ya ce tana da rizabuwanta na ruwa, sannan na biyu tana da takalminta, na uku kuma za ta iya zuwa ta sha ruwa saboda tana iya yin doguwar tafiya, Sannan za ta iya cin kowace irin bishiya ko da mai ƙaya ce, har mai ita ya zo ya same ta. Saboda haka kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa mana abin tsintuwa zuwa kashi uku. Na farko, in dukiya ce ko wasu abubuwa ne masu daraja, to kai cigiya. Cigiyan nan kuma ta hanyar sanar da cewa an yi tsintuwa a cikin jaka mai kala kaza, wanda ya san ya jefar da wani abu iri kaza, to ya zo ya faɗi meye a ciki a bashi abinsa. Ko kuma shi mai cigiyan ya ce, do Allah jama'a, na yadda jakata koriya wacce take iri kaza, wataƙila ma nuna hotonta, kuma a cikin jakan nan tawa da kaza da kaza da kaza ne a ciki, ko da bai faɗi duka ba, sai faɗi mafi yawan abin wanda an san dai ba yadda za a iya hango su. To sai a je a buɗe, an aka tabbatar tasa ce, to sai a bashi a basa, shi kuma sai ya godiya. To wannan abin da kai ba asara kai ba, don wani kaga in ya tsintuwa ya sanar sai a ce ka babban za, ya za ka babban za, kai da Allah ya baka, ya baka me? Kayan jama'a. Ko mutum ya tsintuwa sai ce Allah ya bashi, ya baka me? A karama kalla, kayan fa mutane ne, wanda iyar yana cikin damuwa yana neman abinsa, sai ka ce Allah ya baka. Ya Allah zai baka kayan wani haka kawai ba tare da amincewarsa ko yardarsa ko son ransa ko jin daɗinsa ko farin cikinsa ba. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya warware matsalar kaya da ake tsintuwa, kuma ya ce arrif hasanatan, ka yi ta cigiya sai ka ɗau shekara guda, wanda za mu ji cewa ba wai shiru za ka sai bayan shekara ɗin ba, da wani ai ya manta ma ya jefar. Abin da za ka yi, an ce kullum sai ka sanar sau biyu, in ji wasu malamai, ka sanar da safe, ka sanar da yamma. Wasu kuma suka ce a'a, kullum ka sanar sau ɗaya. Wasu suka ce duk sati, in duk sati ne kenan za ka sanar sau 50. Idan kullum sau ɗaya ne za ka sanar sau 300 da kusan 56 za ka sanarwa a shekara. In sau biyu ne za ka sanar kusan sau 700 kenan kana sanarwa. In duk wata za ka sanar, ko duk sati sau 50, ko duk wata za ka sanar sau 12 kenan kana ba da sanarwa cewa an yi tsintuwa, idan mai akwai mai abin ya zo ya faɗi kalarsa, ya faɗi kamanninsa, a ɗauki abinsa a bashi. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mudda cewa idan shekarar nan ta cika ba a samu mai shi ba, to sai kuma a sha'aninka da shi, wanda za mu ji ko bayanin me ake nufi da kai sha'aninka da ita, ana nufin ka cinye ko kuwa. Sai mai tambaya koma ɓangare na biyu ya ce, to ya Rasulallah, idan kuma kamar tunkiya ko akuya ko rago ne a tsakar dawa, shi ma a gari ne, ina ruwanka da shi? Kaka ga ragon wani ya fito daga gida ka cafke ka ce fadallatul ganami, cikin gari ai ba a tsintuwa. A gani ka kame ragon wani ya fito ka ce ai an ce dallatul ganami. To shi yasa ake kaidi cewa a cikin dawa ake nufi inda ba gari kusa, sai ka ƙara da wannan. In ba haka ba to wani zai je kama akuya wani ya ce ai dallatul ganam, ya ga hadisi a Bukhari da Muslim. To sannan kuma in raƙumi ne shi kuma an ce ba ruwanka da shi. To ana ƙiyasta raƙumi irin su saniya tana ciki, irin su doki waɗanda suke da juriya za su ɗauki lokaci kafin su jigata har mai su zai ga. Don ka ɗauke shi daga nan, shi mai abin yana zaton gabas yayi, kai kuma ka mai da shi yamma, kaga ka canza masa direction ɗin da mai abin ma watakila ba zai iya wato gamuwa da shi ba. To sannan mun faɗi cewa abubuwan da za a yi tsintuwan nan sun kasu kashi biyu. Akwai abin da za ka iya tsinta domin ka kiyaye wa mai shi abinsa, shi ne dukiyoyi da kaya da dabbobi da wasu abubuwa ƙanana. Sannan akwai kuma abin da ba a yadda ka tsinta ba a cikin wannan hadisin, shine kamar raƙumi wanda muka ƙiyasta saniya da sauran abubuwa su doki waɗanda dai suke da ƙarko da ƙarfin hali da tsawon, suna ɗaukan tsawon lokaci kafin su jigata. To wane sharaɗi aka samu wanda zai tsintuwa? Wanda zai tsintuwa an sa masa sharaɗi guda biyu. Na farko ya zama akwai amana, mutum ne mai amana, ya yi tsintuwan nan ne ba don ya ci ba, sannan kuma yana da lokacin da zai yi cigiya, kuma abu ne mai daraja wanda mai shi yana nan watakila yana neman abinsa. Sannan idan mutum ya yi tsintuwa, to sai ya kafa shaida, jama'a an tsinci kaza ku sani. Wasu ma yanzu zaka ga akwai sunduƙul amana a wasu ƙasashen, zaka ga an yi sunduƙul amana. Na ga wannan a Saudiya, In ka tsinci abu a harami sai ka kawo nan ka ajiye. Shi ko mai abin ya zagayo zai zo sundukul amana. Shi sundukul amana abu biyu yake yi. Na farko, kai za ka iya aje kayanka ka je ka dawo. Sannan kuma in ka tsinci kaya za ka iya kaiwa nan ka ajiye, mai abu ya zo ya ɗauki abinsa. Haka kai ma baka son abin ka ya tozarta, kana son ka shiga kai ɗawafi amma kana da jaka ƙatuwa, ko ba za a baka ka shiga da ita harami ba. To sai ka je nan ka ajiye, a rubuta abin nan rasit a baka ka ajiye, in ka fito ka je ka karɓa abinka. Kamar dai wajen aje motoci da sauran kayayyakin dukiyar mutane. Sannan kuma akwai tsintuwa a cikin aikin haji, wanda akwai wata shekara da na ga wani Alhaji ko wata hajiya wanda ta ba mu, hajiya ce ma, ta ba mu mamaki. Wannan hajiyar ta tsinci riyal 20,000 kuma ta kawo, ta ce gashi ta tsinci riyal 20,000 a cigiya, kuma mai shi yana nan ashe shi kuma yana ta neman abinsa. Aka sanar wanda ya san ya yadda kuɗi a cikin kaza ya zo ya faɗa, ya zo ya faɗa ce riyal 20,000 ne, kuma aka ƙirga aka ga riyal 20,000 ne daidai. Aka ɗauki abinsa aka bashi, ya ta godiya, ya ce ina hajiyar da ta yi tsintuwa zai mata kyauta. Ta ce ai ta ba ta son komai. Kuma a nan ma na ga wata rana sarkin musulmi ya ma wani mutum kyauta, har sai masa a Daidaita Sahu aka bashi kuɗi, saboda tsintuwa ya yi na dukiyar mutane ya kawo. Aka ga irin yanayin da yake ciki, irin yana cikin talaucin nan, kuma irin matasan nan ne marasa aikin yi, ga wani irin aske askin nan a kansu, da gani ka san ba ma za ka yi zaton cewa irin waɗannan yaran suna da amana. Ashe yaran nan da kake ganin su masu ɗan askin nan, wato iskin ne kaɗai, wani yana nan cike da imani yake wallahi, in yi wani abin sai ya fi wani babban malamin ma. Sai baka mamaki, kana ganin sa ruwan yayi ruwan yan iska yan iska, amma zai ga Allah ya bashi wata sifa kuma mai ban mamaki. Ko ka ga wani kawai lokacin sallah ya kawai ka ga ya shige gaba kawai malam yana zabga ƙira'a. Wani kuma ka ga yayi abin da yanzu akwai lokacin da muna hizba, wani yaro ya tsinci daloli, wani ɗan canji ya taho da dala sai ya jefar, ya kawo mana dalolin nan wanda ya kai kusan dala 18,000. Aka yi cigiya a rediyo cewa an tsinci kuɗi daloli, aka kuma duba lambar dala ta farko da dala ƙarshe, aka faɗi lambobin. So da haka sai ga wani ɗan canjin ya zo, kuma ya zo da takarda har da rasit ɗin kuɗin da ya canjin. Aka duba aka ga kuɗinsa ne. Amma ka ga yaron da ya tsinto za ka yi mamaki. Wannan yaron ko yana kusa da kai ma ca za ka kai tashi ka tashi kai mun sata. Amma Allah yaron nan ya kawo kuɗin nan. Muka yi mamaki, kai ya aka yi ka tsinci kuɗi ka ce to ai malam kuna ta faɗa cewa mutum ba kayansa ba ne, to me zan da shi? Kaga wani akwai abin mamaki. Dan na san wani soja ma a airport da aka taɓa masa wata kyauta, shi ma soja ne ya tsinci kuɗi ya bayar, ko sojan sama ne ko na ƙasa ne, na dai ga manyan sojoji suna masa kyauta ana ƙara masa lambar girma akan ya tsinci kuɗin wani a airport ya kawo. Ashe wannan sifa ce mai kyau wanda ake girma mutum. Kuma na san akwai wanda ma shi kuma imanta kayansa, Ibo ne, ya zo ya siyayya a wajen wani ya manta jakarsa da kuɗi a ciki, kuma bai dawo ba har wajen shekara. Shi ya yi cigiya ya tambaye su an ce duk ba a gane shi ba. Sai da aka kusan shekara sai ga mutumin nan ya zo zai wuce ta ƙofar kantin mutumin nan da ya manta jaka a ciki. Ya hango shi ya fito ce, a kai ka taɓa zuwa nan ka yi siyayya ka manta jakarka? Ce ni ban manta wata jakata. Ya ce ka manta jakarka, ya ɗauko a ya ga ita ce. Har ya haƙura ma ya shiga wani ya kukansa, ya yi baƙin cikinsa, ya yi abin da zai yi, bai gansu ba. Ya buɗe ya ga kuɗinsa, ya ƙirga, ya ce ah wannan fa ya ce. Ya ce to zai bashi wani abu, ya ce a baya buƙatar komai. To me yasa kai ana ta ce neman kuɗi, an shiga rana ana ta shan wahalar kuɗi, kowa kuɗi kuɗi kuɗi, ga kuɗi ka samu na wani amma ka ƙi ka buɗe ka yi amfani da su. Ce ai musulunci ya hana, ya ce ai cigiya. Shekara guda zan muna cigiya. Ce yanzu addinin ka ne yasa ka kai wannan? Ya ce eh. Ya ce to shi kawai aje ya musulunta. Aka kashi masallaci ya musulunta, aka yi sallah azhar da shi. Kaga ashe wannan halin da musulunci ya koya mana na cewa in mun ga kayan mutane kan mu ɗauka, ashe ba ƙaramin tarbiyya ba ce da za ta sa da mun riƙe irin waɗannan halayen da muke ta faɗa, wallahi da sai mun yi fice. Kuma wannan shine ma san annabi, shine ƙauna annabi, shine girmama annabi, shine raya wato Halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakaninmu, duk abin da ya ce mu yi wanda ya kamata mu yi, mu zama musulmin ƙwarai, mu gyara halaye, mu gyara ɗabi'anmu, mu zama musulmin ƙwarai, mu dinga tallan musulunci da halayenmu da ɗabi'o'inmu. Wannan shi ya kamata a ce mun riƙe da kyau. Amma sai mutum ya tsinto ya ce wai Allah ya bashi. To kun ga wannan halin da wannan ya nuna, gashi har ya zama dalilin musulunta wani, ga wani kuma ya tsinci abu ɗan kaɗan ya mayar an bashi da yawa, ga kuma wani ya tsinci abu ya kai har an masa kyauta saboda irin bajintar da ya nuna da kuma irin daure zuciyarsa da ya da dakiya da ya da haƙuri da ya da haɗiye miyau da kwaɗayinsa da ya ɗauki kayan wani ya mayan masa, sai abin ya zame masa wato alheri. To sannan kuma akwai wani ma kissa da na taɓa karantawa, wani mutum yana mazaunin Makka ne, a da aka yi shi, irin kisoshin nan da labaran nan ne. Sai ya ce wa matarsa shi fa bayi da kuɗi kwana biyu. Ta ce to kana Makka ka ce baka da kuɗi, ka je kai ɗawafi mana guda bakwai, kai sallah raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim, ka sha ruwan Zamzam, ka ɗaga hannu, ka je Multazam, kai addu'a cewa kana son Allah ya baka kuɗi. Shi Allah me baya bayarwa ne, me ba shi da shi ne. Sai ya bi shawarar matarsa, ya je ɗawafi bakwai, ya sallah raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim, ya je Multazam, ya sha Zamzam, ya rungumi Multazam, ya ce Allah ina son kuɗi. Yana fitowa kuma sai ya ga jaka, ba mai kallon jaka, gashi an ajiye ta a wajen masallaci, amma kuma ya ɗauki jaka ya koma gefe, ya buɗe ya ga kuɗi. Ce, alhamdulillah, kuɗi sun zo. Kawai ya tafi gida. Matarsa ta ga yana ta murmushi ya zo da jaka, lafiya? Ya ce, baki kika ce in je in gaya Allah ba ni da kuɗi ba? Ta ce eh. Ce to ai da na gaya masa kuma gashi ya ba ni. Ta ce a wannan ba kai ba, wannan na mutane ne, kamar kawai. Ba ka karanta hadisi cewa an hana yin tsintuwa a cikin harami ba, kayan mutane ka ɗauko, maza ka mayar da Allah, ba irin wannan kuɗin muke so ku kawo mana ba. Kun ji irin matan da. In yanzu ne ka zo da jakar wani, ce a mai gida wallahi ku Allah ne ba mu. Kawai a fara siyan ragada da a canza mata kayan ɗaki, a sai mata gwalagwalai, a ci kaji, a ci zabi, a ci agwagin, an zo koma mai zai faru a lahira ba ruwanta. Amma ga matan da masu imani sai ta ce a'a, ba dukiyarka bace, ba kayanka ba ne, mayar. Da ka yi ɗauka ya je ya mayar. Yana zuwa sai ga wani mutum ya tsaya a baki har yana, jama'a da aku saurara, ina yin shela. Don Allah wa ya ga jakata ɗazu na aje jaka a nan ban ganta ba. Sai ɗaga hannu ya ce ni ne na ganta, gata nan. Ya karɓi jakarsa ya buɗa ya ƙirga ya ga sai cika, ya ce me ya faru? Ya ce to ka gani dai wallahi zuwa ne na roƙi Allah ya bani kuɗi, kuma na zo na ga jakarka na ɗauka na je na gaya matata, matata ta ce ban kyauta ba, ba a tsinto a harami inda da ita, yasa na dama da abaka. Sai ce to ni ko bari in baka labarin abin da ya faru game da jakan nan. Ni ma kuɗin nan ba nawa ba ne. Wani mutum ne mai arziki a garinmu ya lissafa dinare 1000 ɗin nan ya saka a jaka, ya ce ka je harami ka ajiye. An ce musulmi ba sa tsinto a harami sai sun yi cigiya. To je ka ka gwada, in ka aje wannan jakar a harami kaga wani ya tsinta har imaninsa ya kai ya tsinta ya cigiya, to ka ce na ban masa ni ko fi sabilillah saboda ya ci jaraba. Yace da haka yanzu ka cika sharaɗin jarabawan da ka dawo da ita, kuma ni kuma na ban maka kamar yadda mai dukiyar ya ce. Sai faɗi ya sujjada godiya, ya tafi gida da kuɗi. Matarsa ta ce a wai kai baka jin magana? Ya ce a yanzu akwai bambanci, bari in baki labarin abin da ya faru. Dukiyar na ashe kin ji kin ji kin ji mai ita, ashe jarabawa ya kuma ke kika taimaka mu na ci jaraba, yanzu an ban mu ita fi sabilillahi, kuma duk wanda suke harami shaida ne. Ta ce to kaga ka bar abu dan Allah, Allah ya musanya maka daidai da shi ko sama da shi, yanzu sai ka ci hani'an mari'a. To yanzu ina muka kai ga masu zuwa harami su sata, masu zuwa harami su yankewa Alhaji guziri. A gabana wani ya zo da dala ɗaya guda 10, ya karɓe wa Alhaji dala 1000, ya bashi dala 10. Ya musanya mai ce ka san dala ɗaya katuwa ka ganta tafi kwarjini akan dala 100. Ya bashi dala 10, ya karɓe masa dala 1000. Kuma wai aikin wai kuma a makafa ya aikata haka. Da masu yankewa alhazai guziri, da masu karɓewa alhazai kuɗin layya, kuɗin hadaya. Mutum ya tattara kuɗaɗen raguna ya gudu, a neme shi a rasa, ya ce zai samo musu masu arha ga alhazai wasu da san banza su je su sai na gwamnati mai rasit sai su ƙi, ko je su sai mai kyau, sai wani ya ce a ya samo raguna masu arha sai ya haɗa ma kuɗi sai ya gudu da su. Duk wannan mutane wuta balbal suke ci ba sani ba. Kun ga ashe tsintuwa ɗin nan ba ƙaramin Al'amari ba ne a cikinta, kuma hukunce-hukunce ne da yawa na musulunci, kuma da za mu kiyaye da mun ƙarawa kanmu kima, mun ƙarawa kanmu daraja, ko mun ƙara kusanci ga addininmu. To mun ce idan mutum ya tsintuwa zai kafa shaida, ya ce to jama'a na yi tsintuwa, saboda haka ku ne shaida, a tsaya a ƙirga, don wataran shi ma wanda ya je faɗi zai iya zuwa ya tada rigima. Kai ka tsinci 100,000 a jaka, shi ya zo ya ce miliyan 1 ne, a tafi kotu a ta rigima. To kaga sai ka ba da shaida cewa ga iya fa a buɗe jakan nan jama'a kuna kallo a ƙirga me da me. Kuma wataran ana sa shaidan nema saboda kai kanka kana iya tsintuwar, in baka ba da shaida ba ka mutu 'ya'yanka suke kawowa. Don da yawa an ba mutane ajiya, 'ya'yansu suka sun mutu, suka yi sun rubuta wa 'ya'yan cewa wane yana bi na kaza, wane ya bani ajiya, wane ya bani rance, wane ya bani kaza, amma 'ya'ya kawai su ja bakin su su shiru, saboda suna ga in suka fitar da waɗannan basussuka da ake bin mahaifinsu, to dukiyar da za su gada ba ta da yawa, sai su ja su bashi da lahira, in ya so ma duka zai ce je ci su ba ruwansu. Zaka shi sa ake son a sa amana. Wannan hasali a cikin Sunanul Kubra, wato da kuma Musnad na Imam Ahmad, akwai hadisi da ya zo daga Iyad bin Himar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man wajada luqatatan, wanda ya samu tsintuwa, falyushhid zawai adalin, to ya kafa hujjan mutane biyu, wato shaidu, ya kafa shaidu, wato ya sa shaida akan cewa ya tsintuwa. Wal yahfaz ifasaha wa wika'aha, sannan ya lura da jakar da kuɗin suke da kuma maɗaurin da aka ɗaure jakar. Fa in ja'a sahibuha, idan mai wannan kaya da ijefar ya zo ya ce kayana ne, fala yaktum, kada ka ce a ni ban ma gansu ba, kakka ce baka gansu ba. Wa huwa ahaqqu biha, don shi kayansa ne, shi yafi cancanta a bashi abinsa. Wa lam yaji sahibuha, idan ko aka yi ta cigiya ba a ga mai kayan ba, bai zo ba kuma ba a samu wani labari ba, to fa innahu malullah yu'tihi man yasha. Wannan dukiya da ka tsinta dama dukiya ce ta Allah, saboda haka Allah ya dawo maka da ita, sai ka yi abin da za mu faɗa a can gaba. Sannan kuma idan wato tsintuwan nan ta zamo cewa bayan ka yi tsintuwa kuma sai abin tsintuwar kuma ya ɓata a hannunka kai kuma, to sai a duba a ga me yasa ya ɓata abin. Ana cigiya kai kuma ka je kai sakaci wani ya ɗauke, ko kai ma kuma ka ɓatar bayan ku ka sanar cewa yana hannunka, kuma da mai abin ya zo sai ka ce ai wallahi kai ma ya ɓata ko kai ma an ɗauke. To sai a duba amintacce ne kai, domin yadul amin la turmadu illa bi ta'addi aw tafarid, hannun amintacce ba ta biyan abu har sai ta yi sakaci ko kuma ta yi shishigi. To sai a duba a ga sakaci kai aka ɗauke, ko kuwa a'a ma ƙarya kake yi ɗin, ba ma ɗaukewa aka yi ba, ɓoyewa kai. Saboda wannan hadisi da muka karanta na Zaid bin Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara masa yarda, ce wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da tsintuwa, sai ce ka sanar shekara, kai cigiya shekara guda, kuma in ka tashi ka faɗi maɗaurin da mazubin, sannan kuma ka ci gaba da kula da ita. Idan mai ita ya zo ka mayar da abinsa, in bai zo ba to shi kenan. Sai ce to in tunkiya ce fa, ya ce ka ɗauke ta, wannan taka ce ko ta ɗan uwanka ko ta kura, kamar yadda muka faɗa hadisin Bukhari da Muslim a baya. To wannan cigiya mun faɗi cewa guraren da ya kamata a yi cigiya dama baya wuce ko dai a je masallaci, ko a je kasuwa, ko a je gidan rediyo ko jarida ko social media, ko kuma a gaya wa mutane Allah an yi tsintuwa, wanda ya je wani yana cigiya, to tana kamar yadda muke ji a rediyo ana sanarwa ana cigiyar kaza, ko an kaga ɗaya sanarwa da ake a rediyo guda biyu ce, ko a ga kayan ba a ga mai kayan ba, ko kuma ga mai kayan babu kayan. To shi mai kayan sai ya zo ya sanarwa, jama'a do Allah na jefar da kayana, na taho daga unguwa kaza ne zuwa unguwa kaza, na bar kayana a Adaidaita Sahu, ko na bar kayana a mota, ko kuma na jefar amma daga guri kaza na taso zuwa guri kaza. Duk wanda ya tsintuwa to da Allah ga lamba ta, ko ya kawo gidan rediyo, kai wa 'yan sanda mafi kusa, ko ya sanar da hukuma, Ko kuma ya kai mu ma'aikata kaza, ko ya kira ni a wannan lamban wayar. Wani ma sai ka ji ana cewa har ma da tukuici, wanda ya tsintuwan nan za a bashi tukuici. To kaga ashe wani abin yana da kima, wani abin ko ba kuɗi ba ne ma, takaddu ne. Kamar ku taɓa ba da labarin wani bature da ya zo Najeriya, sai ya zama dama an gaya masa kai hankali da 'yan Najeriya, da aka yi dinga hankali da mu. Ya ɗan taksi ya ɗauko shi daga airport ya kai shi hotel, sai kuma ya manta jakarsa, kuma jakar mai mahimmancin. Ya ɗauki manyan jikunkuna ya manta 'yar ƙarama, kuma 'yar ƙaramar a nan fasfot ɗinsa yake, a nan takardunsa yake, a nan 'yan dalolinsa suke. Sai ya manta ta a taksin. Ya je kama hotel, ya shiga da kaya, ya duba ba ƙaramar jaka. Ya zo aka ce ɗan taksi ya tafi, bai riƙe lambarsa ba ko bai san lambar taksin ba. Ya koma gefe ya tagumi ya ce, "Oh, ya haɗu da 'yan Najeriya kenan da ake masa, wato ya yi taka tsantsan da mu, duk an ɓata mana suna a duniya." Shi kuma ɗan taksi da ya je duba mota kuma sai ya ga jaka, kawai sai ya kwana. Kaji mutumin kirki shi kuma ɗan taksi, ashe zai wanke mu a wajen bature. Ya dawo masa da jakarsa, ya zo ya ce, da Allah akwai wani bature da ya sauke nan, ko an san lambar ɗakinsa? Ga jakarsa ya manta. Aka kira bature, ya sauko, ya zo ya kalli mutumin na ya gan shi da jaka a hannu. Ya karɓi jakarsa ya buɗe, ya ƙirga kuɗinsa, ya ga kwabo ba a taɓa ba, ga takardunsa, ga fasfot ɗinsa, ga komai. Ya mamaki, Najeriyan kuma da ake cewa abin nan da su. Ya ɗauko wani abu zai bashi, ya ce a'a, ya ce baya buƙata. Ce ai kayanka ne kawai, shikenan. Ya sallama da shi ya tafiyarsa. To da ya tashi ya je ya rubutu a kanmu, ya ce duk sharri ake wa 'yan Najeriya, ashe wasu 'yan kaɗan ne suke ɓata Najeriya suna, amma akwai mutanen kirki masu amana, masu mutunci, masu daraja a Najeriya. Wataƙila daraja sai sa ma ba sa zuwa ƙasashen ku su yi muku cuwa-cuwa. 'Yan cuwa-cuwan dama kuka sani, sai kuka wa ƙasar hukunci gaba ɗaya. Ta ba mu da kirki, ashe ba wa kirki ne ba mu da shi ba, wasu 'yan kaɗan ne tsiraru suka je suka yi rashin kirkin, sai kuma ake mana hukunci mu miliyan 200 cewa ba mu da kirki, kuma sharri ne, ƙarya ne. Akwai mutanen kirki sosai a cikinmu. Kaga wannan yana cikin abin da ya kamata a kiyaye. Kamar yadda muka faɗa cewa mutum zai iya ɗaukan shekara guda yana yin cigiya, kuma mun faɗi cewa ga lokuta, amma wata ran za ka tsinci abin da yake lalacewa. Kaga abin da yake lalacewa, mutum ya tsinci kwandon tumatiri, ya za ka yi shekara kana cigiyarsa kafin ya lalace ai. To wannan abin da ake yi, ko ka tsinci nama, nama ne gashi zai lalace, ko abin da zai lalace, ko abin da zai expire. To wannan abin da ake yi, sai a yi abu biyu: sai a sanar da mutane su zama shaida, sai a je a siyar da abin, a aje kuɗin. Ko kai kana buƙata sai a yi masa kuɗi, amma ba kai za ka yi kuɗin ba, ka yi masa arha da yawa. Sai ka je wanda ya san abin ya yi masa kuɗi. Idan ya yi kuɗi, to sai ka yi amfani da abin, sai ka aje kuɗin. Ranar da mai abin ya bayyana, ina kwandon tumatiri na? Ce kai yanzu kai ba kwandon tumatirin, bayan wata 2 ka ce ina kwandon tumatirin ka. Ina za ka samu kwandon tumatiri wata 2 yana ajiye ba a inda zai lalace? Saboda aka an tsinta aka siyar da shi, ga kuɗin nan. Kuma an je an masa kuɗi wajen 'yan tumatiri, aka je suka yi kuɗi akan sari kaza ne, in za a ci riba kaza, to aka siya. Wata ran kuma sai ka tsinci akuyar mutum a cikin gari, ba ta daji ba, sai ka aje a gidanka. Shi ko mai akuyar bai ci giya ba sai bayan shekara kamar 2, kai kuma kana ba ta harawa kana rubutawa. Kana ba ta harawa kana rubuta, kana ba ta dusa kana rubuta, tana shan ruwa kana rubuta. Sai ga mai ita ya zo rannan ya ce, "A, ai ko na ga kamar akuya." Ya ce, "Eh, ita ce." Ce to zan ɗauka. Ka ce a'a, sai kuma ka bashi lissafi, ka bashi bil na abin da akuyar ta ci. Da aka lissafa sai ya ga akuyar ma ta ci kuɗin da ya fita. Ya ce to yanzu abin da za mu yi, riƙe akuyar nan kawai. Ko ka karɓi akuyar sai biya ka kuɗinka, ko kuma wata ran za ta iya cin abin da ya zo daidai da kuɗinta, ko ƙasa da kuɗinta, ko sama da kuɗinta. Saboda haka da abin da zai lalace da abin da yake buƙatan, ko kuma a ce cigiyar ce da sanarwa sai an kashe kuɗi. Yanzu Allah ya taimake mu, gidajen rediyon mu duka zaka ga akan cigiya ko sanar da rasuwa ba sa karɓar kuɗi, saboda wannan abu ne da yake shafar kowa. Na san dai mafi yawa gidajen rediyo, ban san ko yanzu ba, in ka je cigiya ko ka je sanar da mutuwa ba a karɓar kuɗi. To kaga in dai abin ya ci gaba har yanzu, kaga sun kyauta. To da sai a ce to da ana karɓar kuɗi a jarida da kuma gidajen rediyo in za ka sanar, to kaga idan mai abin ya zo sai ka ce to na kashe kuɗi kaza wajen ba da sanarwa a jaridu, Da kafafen yaɗa labarai, in baka yafe masa ba sai biya ka kuɗinka. To sannan kuma idan a masallaci ne, wasu kan je masallaci su ba da cigiya ko kuma a yi cigiya a masallaci. To gaskiya malamai sun hana yin cigiya a cikin masallaci. Har ma kuma hadisi ya zo cewa man sami a rajulan yanshudu dallatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alayka fa innal masajida lam tubna li haza. A wani hadisi na Imam Muslim mai lamba ta 568 daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ji wani mutum yana shela ko yana cigiya a masallaci, ya ce kada Allah ya dawo maka da wannan abu, domin ba a gina masallatai don su zama cibiyar cigiya da sanarwa ba, ko cigiyar talla ko kuma sanarwa ba. Amma za a iya zuwa a liƙe a takarda a ƙofar masallaci, a rubuta a liƙe, ko kuma daga waje a liƙe a rubuta ana cigiya kaza ko an tsinci kaza da ake yi, wannan babu matsala. To sannan kuma a dai cikin maganar tsintuwar, cewa wata rana kuma mutum zai iya yin tsintuwa sai ya zama kuma an yi ta cigiya ba a samu mai abin ba. To idan aka yi ta cigiya ba a samu mai abu ba, to ya za a yi da shi? To aka ce in kai mawadaci ne, kana cikin wadata, to wannan abin sai kai sadaka da shi da nufin Allah ya kai wa shi mai wannan abin lada. Idan kuma kai ma kuma dama ƙutu yaumin ne, an yi cigiya ba a samu mai abin ba, to shikenan sai ka yi amfani da shi, kai Allah ya ba kenan, sai ka ci masa sadaka, shi ya samu lada, kai kuma ka ci. To bayan ka cinye kuma sai ya dawo, sai gashi ya zo, kai an ce dama abin da na jefa kai ka tsinta, ce wallahi na tsinta, amma kuma dai na yi cigiya har tsawon lokacin da shari'a ta ce ban same ka ba, na cinye, ce wallahi sai ka biya. To sai a je shari'a, kotu ta warware. In kotu ta ga diya bi ka'idodin cigiyar nan, ba ɓoyewa ya ba, ba ƙin sanarwa ya ba, ba kuma ya canza wa abin location, da wani zai cigiyar shekaran amma ka tsinci abu a Sokoto kuma ka zo Kano kana cigiya, to kaga ba za a samu mai shi a Kano ba. Wani zai ce ai na cigiya shekara, to kayi a inda abin ya faɗi. In ka canza abin inda ya faɗi, ko kayi cigiyar ma mai shi ba zai ji ba, ko kuma kai cigiya a irin a cikurkuɗe, wani abu ya faɗi, wanda ya sai ya yadda wani abu, in ya zo ka ce to kai mai kayar, in ya ce kuɗi ne ka ce to wannan ba kuɗi ba ne, in ya ce kaya ne ka ce ba kaya ba ne. Kaga kayi abin, kayi cigiyar, amma kuma baka bi ka'ida ba, dama so kake ka cinye abin, wato ba dan Allah kai ba. Ko mun faɗi cewa yin tsintuwa a cikin harami ko tsintuwar abin mai aikin haji, waɗannan dama sai dai ka nan take, ba ma sai ka yi shekara ba, kai maza ka sanar da hukuma wacce take kula da tsintuwan kayayyakin harami. In ka ba su kai ka kuɓuta, in sun ba mai shi musu ba dai kai ka ɓata. Sannan matsala ta ƙarshe shine wato tsintar yaro. Lalle ana tsintar yara, kuma irin yaran da ake tsinta sun kai kashi 5. Akwai yaran da suke ɓata kawai, iyaye har sun gaji da cigiya sun neme su sun rasa. Wasu ma iyayen fa ba sa cigiya, dama 10 gare shi, biyu sun ɓata, me matsala? Kaga ya rage wa kansa tukun kwano biyu, zai shiru. Suka ji wai kai da ka tsinci yaron ne kake cigiya, jama'a wanda ya san ya yadda yaro, shi uban ya yi shiru, wai jama'a ne suke cigiya, inda Allah wanda ya san ya yadda yaro ya zo ya karɓa. Shi ya ja bakinsa ya yi shiru, dama sun masa yawa, yana neman wasu su ɓata daga ciki. To kaga wannan kamata a ce hukuma ta kama shi ma, ta tilasta shi sai ya ci da 'ya'yan da ya haifa. To wannan biyu kuma akwai wanda suke irin ma hatsari ne, an taɓa samun wannan, aka yi hatsari, kowa ya mutu a mota sai yaro guda ɗaya ne aka fita da shi da rai, kuma jariri ne ɗan watanni, shi kaɗai ne a cikin ikon Allah ya fita a motar nan. So ba an yi cigiya, iya cigiya ba a samu ba. To irin wannan yaron shine shi ma laƙit ne. Sannan wani kuma yaƙi ne ya baza mutane, an zo an yi kururuwar yaƙi a gari, kowa ya baje, wani ya yi gabas da gudu, wani ya yamma da gudu, wani ya yi arewa, ko an jefa bam an tarwatse, irin ya garuruwan da aka yi yaƙi. To wani fa ba zai ƙara dawa ba fa, wani ya tafi kenan, wani kuma zai ɗauka ma kowa ya mutu da haka shi ba zai dawo ba. Wani kuma irin tsoron da ya gani da yadda ya ga mutane sun mutu sai ya zauce, sai kaga ya bar ɗansa. To irin wannan 'ya'yan su ma duka ana kiransu 'ya'yan tsintuwa. Sannan wani kuma abin kunya aka yi, budurwa ce ko bazawara ta je ta cikin shege ta haifi ɗa.
Saboda haka in aka ci gaba da goya shi, an san bai da uba, zai zama abun kunya ga danginta da ita da iyayenta. To wannan shine suke ɗaukan matakai ɗayan uku. Ko a zubar da cikin. Wata mata yi tambaya ɗazu cewa danginsu wata ta yi cikin shege, sun je sun zubar, sai da suka zubar sannan suka yi tambaya. Wata kuma an haifi ɗan sai a je a yar da shi. An sha kawo mana wannan, aje mana bakin ofis, a aje yaro da 'yar takarda cewa da Allah ga yaro ko yarinya an haife ta ba ta hanyar aure ba, kuma maimakon mu kashe, malam kuna mana wa'azi ka a kashe, to ga yana mun kawo muku, a ci gaba da kula da ita, Allah saka da alheri. To ka gani, kai da kace ka ai lalata kuma an yi lalata, an zo an aje maka jaririn an ce ka ci gaba da kula da shi, Allah saka ma da alheri. Sai a ɗauka a kai gidan marayu. Wani kuma wato sai ka rasa ma yaro, shi dai ba faɗuwa yake daga sama ba. Irin za a kai yaro makaranta ko karatu kawai ƙanƙani sai ya ɓata ma, ya rasa makaranta, ko ba shi da bakin da zai faɗi garinsu, ko ba shi da bakin da zai faɗi ma inda aka kawo shi. Irin wannan wani sai in aka tsince shi a iya cigiyar duniyan nan a rasa inda yake. Duk waɗannan yaran sai a kula da su, wanda ya ɗauke su amintacce ne ya kula da su. In babu, a kai hannun hukuma, ko ka je ko da ka tsinta ma sai ka je hukuma ta yi rijista cewa hannun yaron nan da ka tsinta yana hannunka. Kada ubansa ya bayyana kuma ya ganka da yaro ya ce kai ka sace masa yaro, kuma a zo a shiga wata sabuwar shari'a. Sai ka sanar da hukuma, ka sanar da 'yan sanda, ka sanar da hukuma cewa ka tsinci yaro, saboda haka a rubuta, idan yaron ya bayyana yana hannunka, in bai bayyana ba kuma za ka riƙe shi tsakani da Allah, za ka sa shi a makaranta, za ka kula da shi har zuwa girmansa. To duk an faɗi hukunce-hukunce irin wannan yaron cewa gwamnati ce za ta ci gaba da ɗaukar nauyinsa da cinsa da jinayarsa da aurensa da wilayarsa da sauran abubuwa duka malamai sun yi bayani. To nan za mu tsaya don mu saurari kuma masu bugo waya su yi tambaya akan tsintuwa. Yau muke magana hukunce-hukuncen tsintuwa. In ka taɓa yin tsintuwa kuma ya kai da tsintuwar? In kuma baka yi ba to ya kake so kai ka ba da shawara ga mutane da in sun yi tsintuwa su dinga nuna halin girma, su dinga bin ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa na tsintuwa, cewa kada mutum ya tsintuwa ya cinye, ko ya tsintuwa ya mallake, ko kuma ya tsintuwa ya ja bakinsa ya yi shiru. Yanzu za mu saurari masu bugo waya da kuma masu bayani ta kafafen da ake ganinmu. Ana ganinmu ta Afirka TV, ana ganinmu kuma live daga Facebook, da kuma live da ake sawa daga YouTube, daga channel ɗinmu ta YouTube. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sannu, kana lafiya?
Malam, barka da yamma, barka da ƙoƙari.
Ya jama'a, ya iyalinka?
Alhamdulillah, sunana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi, anguwan Bakin Kura.
Muhammadu Mahe daga jihar Bauchi.
Daga anguwa kuma Bakin Kura.
A'a, har daga Bakin Kura kuma.
Eh, anguwan Bakin Kura malam.
Na taɓa zuwa, ai na taɓa zuwa ko Bakin Kura.
Eh, ƙwarai mako malam, ka zo kun mana darasi, lallai mun fa amfana sosai sosai.
Eh,
Wancan sati da ya wuce ma na sa wato.
Alo?
Lokacin gaskiya lokacin bana gari ne lokacin.
To yanzu ana magana ne Muhammadu Mahe.
Na malam, an dan samu akasi yau gaskiyar magana, injiniyoyi in suna dan jin mu wallahi bai ibin gaskiya ba ma jin murya ne dai hoto ne yanzu aka muke ta faman kalla.
To kana ji, to ku injiniyoyi kun ji, sai ku gyara.
Wallahi tala gaba ɗaya yau ba.
To yanzu kana ji, bari ka ji.
Na'am.
Na ce muna magana ne yau akan tsintuwa.
Tsintuwa.
Eh, ta Facebook kake gani ko ta Afirka TV?
Ta Afirka TV nake gani.
To ku Afirka TV kuna ji, sai a duba injiniyoyi.
Wallahi kwata-kwata ba murya yanzu haka.
To ko talabishin ɗinka ce ba muryar?
Ko na abu da ka ji murya amma suna su babu.
To kana ji?
Na'am.
Muna magana ne yau akan tsintuwa, hukuncin tsintuwa a musulunci. Ka san wani da ya tsinci abu sai ya ce Allah ya bashi.
Na'am. Kwarai ma.
Wani kuma sai ya sa kafa ya danne, yana gano mai abin sai ya sa kafa ya dora a kai. Wani kuma sai kaga yayi jarumta kamar yadda wani ya tsinci kuɗi miliyoyi kuma ya zo ya kawo har aka yi masa kyauta.
Na'am.
To me za ka ce akan wannan? Masu tsintuwa su bayyana da masu tsintuwa su yi shiru.
Eh, to gaskiyar magana jan hankalin dai malam, tun da Allah sa ga kuna kun kuma kuna ƙoƙari da ba da gudumawa al'umma. Shine gaskiyar magana duk wanda ya tsinta dai Kamata ya yi ya sanar.
Kai ka taɓa yin tsintuwa?
Dan na yi tsintuwa ba adadi malam, ko satin shekaran jiya ma na tsinta, amma gaskiyar magana da daddare ne, amma a masallaci na je ina shara ƙarfe 4 da wani abu.
Eh. To ya kake?
Sai na ba da limamin mu aka sanar.
Ok, in kai tsintuwa kana bayarwa a sanar.
Ya gaskiyar magana in ajiye kan ma bai zama nawa ba.
Gaskiya ne. To haka ake so, Muhammadu Mahe.
Kuma amin Allah, kuma gaskiyar magana abin da ake tunani shine lahiran tana da girma.
Ka nuna dattako, Allah ya ma albarka. Gaskiya ne. To amin gode. To mun ji Muhammadu Mahe daga Bauchi cewa ya sha yin tsintuwa ba iyaka kuma yana yin cigiya. Allah saka masa da alheri. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malam, sunana Maryam daga Gwandu.
To, Maryam daga Gwandu.
Eh, yau malam ba mu da nefa, ni ake tattaunawa.
Yau ana tattaunawa ne akan tsintuwa.
Tsintuwa ko? Idan mutum ya yi tsintuwa kamar ya riƙe bai bayar ba.
Eh, kin san A eh, to shine ɗayan biyu. An faɗi mutanen da in sun yi tsintuwa suke ba da sanarwa cewa sun yi tsintuwa su maiwa da abu abinsa, da kuma wanda za su yi tsintuwa su ce Allah ya ba su su cinye.
Eh, na gane. Eh, eh, su riƙe su bashi haka.
To shine aka faɗi hukuncin musulunci akan cewa in ka yi tsintuwa ba cinyewa za ka yi ba. Tsintuwa kala kala, akwai tsintuwa ka sanar ka yi cigiya.
Na gane. Eh, na gane, na gane.
Yauwa, akwai abin da in kai tsintuwa ma ɗan ƙanƙani ne.
Gaskiya. Eh, yau babu nefa gaskiya, ina dai son shirin shi yasa ma yanzu kira kuma ya
To ke kin taɓa yin tsintuwa kika bayar ko kin taɓa yin tsintuwa kika riƙe?
Gaskiya malam, ni ban yi tsintuwa ne riƙe ba.
Eh, kin taɓa yi amma.
Gaskiya dai da wuya, ko da na ga abu ma ga hanya ban dai cika ɗauka ba sai dai
Eh, ai akan hanya ma musamman mace akwai hatsari, kada ko 'yan kayan tsafi ne ki ɗauka, ki zama doya ko ki zama wani abu.
yawwa, gaskiya malam.
In zama muna yara ana gaya mana in kaga kuɗi a ƙasa iyayenmu sun hana mu tsintuwa, su ce wai da ka ɗauka za ka zama doya.
Gaskiya mu ma haka muke, ni ma ina ce ma yara na duk kun ka ga abu amma idan aka kira ku ma kar ku je, haka nika ce musu irin haka.
Ai a dinga tsorata yara da tsintuwan nan. Eh, an ce ku zo shago ko kango ko mutum da baku sani ba ya baku abinci ko abin sha, a dinga wayar da kan yara akan wannan.
Haka na gane. Eh.
To mun gode. To Maryam daga Gwandu ta ce ita tsintuwan ma ba ta yi. In ta ga abu ba ta ɗauka saboda ba ta ma san menene ba. Kuma wannan tarbiyya ce mai kyau musamman ga mace. Dan a ga mace ta durƙusa akan hanya ta tsinci abu, kaga kamar ta zubarwa da kanta kima. Kuma ana iya ɗana mata tarko ma an ga mai irin wannan halin ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bakar wani.
Sannu, kana lafiya? Waye daga ina?
Alhamdulillah. Abubakar Usman daga Gusau, Zamfara State, insha Allah.
Abubakar Usman daga Gusau.
Insha Allah.
Kana ji, yau muna magana akan tsintuwa.
Okay, to malam, wallahi ba program ne ka kallo ba, na kira wayar ne ci bari in kira ka in ma wata tambaya akai.
To yanzu ni ma zan ma tambaya kafin kai mun.
To Allah bani ikon amsa.
Yawwa, kana ji, tsintuwa mutane sun kasu kashi biyu akan tsintuwa.
Sai sa kuma na Eh. Na'am.
Wani in yayi tsintuwa komai yawan dukiyar ba zai rufe masa ido ba, zai je ya ci giya, in mai ita ya zo ya bashi.
Gaskiya ne.
Wani kuma in yayi tsintuwa sai ya ja bakinsa ya shiru ya ce Allah ya bashi. To shine muka faɗi hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan tsintuwa cewa in mutum ya yi tsintuwa ga matakan da zai ɗauka a shari'a wanda shari'a ta yarda da shi.
Gare ku gaskiya ne.
To kai ka taɓa yin tsintuwa?
To assalamu alaikum.
In kai tsintuwa a ina ka samu kanka a cikin kashi biyun nan?
To aka maka Allah, ni na yi tsintuwa na ajiye matsayin shekara guda. Na tsinci kuɗi ₦70,000 aƙalla shago.
Eh,
Muna shago a ƙarƙashin mai gidanmu.
eh, eh,
Mun tsinci kuɗi ₦70,000 a post, mace ta mance su shago, ta gama sayan kaya ta mance su ta tafiya, muka yi neman kayan shekara guda ba mu ga mai su ba, kuɗin ba mu ga mai su ba.
mm, eh,
Muka kasa su kashi biyu.
mm,
Kashi biyu muka ba mabukata masu bara, mata masu bara cikin unguwa, cikin bakin kasuwa haka.
Eh,
Kashi ɗaya kuma muka kai shi gidan marayu.
eh, to waje ku yi haka?
Malam, mun dai ga mu dai bar kai ne saboda mu rabu da abu a hannunmu.
Ya ku rabu da ƙaya ba ku tambayi malamai ba ku ji ya ake yi da kuɗin tsintuwa an tsinta?
To gaskiya malam, nan mun kuskure gaskiya.
A'a, kun yi kusan kun kusa kusan kaiwa gurin. Tunda misali ku ba ku kuka ci ba ai ko?
Eh, gaskiya ne malam. Eh, ba mu muka ci ba gaskiya.
Eh, kun taimaka wa marayu, kun taimaka wa wani cewa kuma in Allah ya sa mai abin ya zo za ku biya, in ko bai zo ba ya samu lada.
Eh, gaskiya ne. To gaskiya duka ɗaya daga cikin wannan ba wanda ya faru ba mu ga mai su ba har yanzu da muke magana kusan shekara 2 da wannan abu insha Allah.
Eh, to. Eh, ai tunda ba ku ci ba dai Allah ya taimake ku tunda ba ku ci ba. Kun ga idan musulmi ne mai dukiyar Kun ga Allah sai ya bashi lada a lahira, in ba musulmi ba ne sai Allah ya saka masa a duniya.
Eh. Eh, gaskiya ne.
Eh, to mun gode. To mun ji Malam Abubakar Usman daga Gusau Zamfara, shi ya faɗi yadda ya yi da tasa tsintuwar lokacin da ya suka tsinci 70,000, sun yi cigiya har tsawon shekara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya haƙuri, na dawo.
Eh, to ka dawo?
Eh, tambayar da nake son yi ban yi ba kuma sai na je ta yi.
A wannan tambayar in dai ba akan tsintuwa ba ne, ka bari sai an gama sai ka bugo. In ka shiga wani topic ɗin kuma ai sai ka fitar da mu daga maganar da muke yi. Topic ɗin mu yau tsintuwa ne, duk wanda bai da alaka da tsintuwa in ya bugo ma katsiya zami. To mun ji yadda Malam Abubakar Usman ya yi da tasa tsintuwar da ya yi cigiya bayan sun shekara guda suna cigiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malam, Aisha ce daga Gombe.
Aisha kuma daga Gombe?
Eh.
To ke ce ma waccan zatin ma kin kira ko?
Eh, na kira malam, Allah ya bani sa'a an ɗauka.
To yau ana magana, Aisha, to akan tsintuwa.
Eh, na ji wannan din na maudu'in malam.
A ina kika ji? A Africa TV ko a
Yanzu ina tare da Africa TV, amma ina sauraron ka ta waya ne. Shi yasa communication din is mostly.
Na gane, na gane. To Aisha, kina ji ana magana akan tsintuwa? Alhamdulillah, kina ji ana magana akan tsintuwa.
Maudu'i malam.
Ke kin taɓa yin tsintuwa?
Eh, na ji. Na taɓa yi malam.
To ya kika yi da kika yi tsintuwar?
Malam, na je hajji ne, mun dawo a jirgi, sai na zo zan wuce sai na ga wani abu dogo haka, ashe sarƙa ne ta wata tagwal ta tsinke daga wuyanta ta faɗi. To sai da ta sauka daga jirgi sai ta tsaya ta tattaɓa wuyanta, Allah ya bata sa'a ta tuna, sai ta ce ta yadda sarƙanta. Ni kuma sai gani na sauko ina cewa na tsinci abu kaza, taraf sai ta ji ni.
Allahu akbar.
Da ta bi ni sai na ce mata, me ya kika yar? Ban nuna mata ba, ban gaya mata ba, sai ta ce mun ai sarƙa ne. Sai na ce to ko ita ne wannan? Malam, bata karɓi sarƙan ba, kawai sai ta kama ni haka sai ta rungume ni tana kuka tana cewa ta gode.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, shine gaskiya.
To kin ga Aisha, kin yi abin da ake so.
Eh malam, ai
Kin ci mai sunan Aisha din ta sos.
dole Yana neman yardar Allah kawai.
Eh, na ce kin ci mai sunan Aisha, in wata ce sa za ta yi ta daure a jikin zanin ta ja bakinta ta shiru.
Allah ya sauwaƙe malam.
To kin ga Allah ya taimake ki Aisha, kin yi halin na Aisha.
Eh, Malam.
To Allah ya miki albarka.
Na gode, malam.
Allah ya albarka, mun gode, mun gode. To kun ji Aisha ta yi abin mamaki kuma ta koyi halin na Aisha. Wato sarƙar gwal ta tsinta. Ta ji ana cigiya ta ce ga sarƙar gwal ɗinki. Ita ma kanta mai sarƙar gwal ɗin abin da ta ga an yi ɗin ya burge ta, sai da ta rungume ta tana kuka, don ta san da wuya a ce wani ya tsinci sarƙar gwal ya kawo. Amma Aisha ta nuna hali mai kyau. Da aka dama 'yan Gombe na san ku da kirki. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya shiga.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To ku mata kenan kun buga waya kuma ku yi magana, wace ce daga ina? Wace ce daga ina?
Sauraro ne. Binta ne.
Wace ce daga ina?
Binta ne daga Potiskum.
Binta
Eh.
daga Potiskum.
Eh.
To kina ji ana magana akan tsintuwa, Binta?
Eh, masha Allah, haka ne.
Kin taɓa yin tsintuwa?
A malam, ban taɓa yin tsintuwa ba, amma kuma akwai wani lokaci da wani kuɗi ya shigo min a account ɗina, salary account haka.
Eh, ba naki ba ne. Ya kika yi to?
Ba nawa ba ne. To da ba abin da na yi da shi, da mutane da suke kewaye da ni suka ce ai wannan kuɗi ko Allah ne ya bani.
Ya kika yi? Kawai ki ci abinki. Eh, dama masu ba da shara ka ce ci abinki.
Eh.
In kuma naki ne ya fita ba za su ce kuma ki.
To malam, gaskiya ba ni ba ne, ba account ɗina ba ne a gaskiya kam.
To ya kika yi wai?
Account ɗin wani ne na kusa da ni.
Ya kika yi a ƙarshe? Ya kika yi a ƙarshe?
Na'am?
Ya kika yi a ƙarshe?
Eh, abin da na yi, na ba da shawara akan cewa kar a ci wannan kuɗin, sai kuma mutane da suke gefen wayannan suka ba shawara akan cewa wannan kuɗi ai rabansa ne. To eh, ni kuma ka sa abinka da mace ne kuma a cikin gida, sai wancan maganar mutanen ne sai take nawa kuma ya matsayin wannan kuɗi da aka ci dan an cinye shi.
To ba ma ke bace a shi. A'a, to ai dole a sanar da banki cewa an yi kuskure, an yi mistake, an turo kuɗi, tunda shi ma aka masa haka ba zai ji daɗi ba. Wataƙila banki ne za su yi asara su yi ta nema mistake za a yi, wataƙila wata kalma ce ɗaya ko biyu ko na gwamnati, gwamnatin sai a ci.
Saboda aka ga kuɗin ai ta banki ne, kuma ai kuɗin gwamnati ne.
Yanzu ba ca ake ta mutane suna ci ana ta musu faɗa ba. Shine Allah ya sawaƙe. To kun ji fa irin halin namu. Sai a ce wanda abu na gwamnati ne kawai ka ci. Kuma ka zo kana zagin shugabanni. In ma tsinuwa ce kanka za ta faɗa kai ma. Mutum ya zo ma'aikacin ƙarya, yanzu wata ta bugo mana waya ta ce an ba ta aiki ba ta ma san inda za ta yi aikin ba, amma ana ba ta albashi. Ta yi magana aka ce ke kawai ki je ki zaman ki a gida kawai. Irin waɗanda ake kira fatalwan ma'aikata. Ghost workers. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Abubakar Musa daga Kaduna. Akaram kalla.
Abubakar, kana lafiya?
Lafiya na kalau, akaram kalla.
Yau Abubakar, muna a cikin shirin muna magana akan hukuncin tsuntuwa a musulunci.
Masha Allah.
Muka ce mutane sun kasu kashi biyu. Mutane sun kasu biyu, akwai wanda zai yi tsuntuwa ya ci giya, akwai wanda zai tsuntuwa ko baya ci giya.
Na'am.
To kai a ina ka samu kanka a ciki kai?
Akaram kalla, gaskiya ban taɓa samun kaina a cikin irin wannan matsalan ba.
Ba ka tsuntuwa ko in kayi kana cigiya?
Eh to, ban taɓa yi ba dai, in na yi dai kuma ina sa ran zan yi cikin, akaram kalla.
Eh gaskiya, to ka kyauta Malam Abubakar.
Eh masha Allah.
Allah ya albarka.
Muna jin daɗin shirin nan sosai da sosai.
To mun gode ƙwarai Malam Abubakar.
Yawa.
Shukuran, shukuran. Jama'a, sai dai mu tsaya a haka. Mun samu kira guda shida wanda muka iya ɗauka. Akwai Muhammad Mahe daga Bauchi bakin Kura. Akwai kuma Maryam daga Gwandu, Kebbi State. Akwai Abubakar Usman daga Gusau, Zamfara. Akwai Aisha daga Gombe. Akwai Binta daga Potiskum, Yobe. Akwai Abubakar Musa daga Kaduna. Waɗannan su ne. Ga wani nan daga Libya yake kira, amma ba za mu ɗaga ba, lokaci ya riga ya ƙure. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan dokoki da ƙa'idoji da muke faɗa wanda suka tace da koyarwa addinin musulunci. Allah kuma ya saka dukkan wanda suke ba da gudunmawa domin wannan shiri ya nasara, da waɗanda suka bugo, da wanda suka yi addu'a, da wanda suka yi fatan alheri. Duka Allah ya tara mu a cikin ladan abin da muka faɗa na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Abin da muka faɗa na a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Allah kuma ya ba wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini Allah ya kawo mana da su. Allah ya ƙara mana albarka. Wassalamu alaikum.